Mu fa al'ummar jihar Kano suka zaɓa, mu suka ba wa ƙuri'a halattattu, kuma muna tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar in Allah ya yarda ko gezau ba ma yi, mutane su sa ɗamara, su ci gaba da addu'a, su ci gaba da jan ayan nan ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. In Allah yarda Allah zai dawo musu da abin da suka zaɓa jihar Kano. Mu ba abin da za mu cewa Allah sai godiya, domin ku duk abin da aka sa masa rana ya riga ya ƙare. Gashi yau Juma'a za a yanke hukuncin mu tsakanin ƙarya da gaskiya. Muna gaya wa al'ummar jihar Kano da ƙwaƙƙwarar gwiwa da kuma kyakkyawan sauti cewar in Allah yadda wannan kotun ɗaukaka ƙara yau ɗin nan za ta maida wa da Abba Kabir za kujerarsa ta halattaccen zababben gwamna wanda al'ummar jihar Kano suka dangwala masa ƙuri'a yi ci zaɓe. Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar duba da hujjojin da muka kai na cewar Nasiru Gawuna baya cikin wanda suka yi ƙara, ba zai taɓa yiwuwa kuma mai zazzaɓi daban mai shan kafino daban ba. Haka kurin mutum bai shigar da ƙara a kanmu ba kuma a ɗauki kujerar mu a bashi ba, kuma wannan kujera ta mu al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe mu. Abu na farko kenan, baya cikin wanda suka kai ƙara. Haka kawai saboda kana da gata bai kai ƙara ba kuma sai a karɓa kujerar wani a baka. Abu na biyu kuma, kotun Supreme Court, wato kotun Allah isa, ta yi hukunci akan ƙarar da Atiku da Peter Obi suka kai shugaban ƙasa Tinubu. Ba yadda za a yi a ce kotu yadda Atiku Abubakar ya nemi a soke wasu ƙuri'u na Tinubu, kotun ɗaukar ƙara ta ce ba wata kotu da take da izini ko take da iko da za ta soke halattacciyar ƙuri'ar da wani ɗan takara ya samu. Wannan ma muna tawassali da wannan sadara ta hukuncin da kotun Allah ya isa ta yi. Babu yadda za a yi wannan ƙuri'u sun riga sun wuce matakin rumfar zaɓe, sun wuce matakin tattara zaɓe na ƙaramar hukuma, sun je matakin tattara zaɓe na jiha. Kwamishinan zaɓe ya yi sanarwa ga wanda ya ci, ba wata kotu da take da hurumin da za ta soke, in ji kotun Allah ya isa ta ƙasa. Ita ma za mu saurara mu ji, wannan ma hujja ce mai ƙarfi. Sannan kuma abu na uku da muke so mu ga al'ummar mutane, mu fa al'ummar jihar Kano suka zaɓa, mu suka ba wa ƙuri'a halattattu, kuma muna tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar in Allah ya yarda ko gezau ba ma yi, mutane su sa ɗamara, su ci gaba da addu'a, su ci gaba da jan ayan nan ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. In Allah yarda Allah zai dawo musu da abin da suka zaɓa jihar Kano. Ba wanda yake da tattama cewar Abba Kabir ba shi ci zaɓe ba. Wannan dabaru da su dabarin abu da suke yi, ta ya za a yi a ce a cire wa ɗan takarar mu Abba Kabir gwamnan mu ƙuri'a 165,000, su ba su da ko guda ɗaya daga cikin irin waɗannan. Sannan kuma babu ta yadda za a yi idan INEC sun yi kuskure ma ba su buga stamp sun sa hannu ba, shi wanda ije i zaɓe kuma sai a hana shi zaɓen da i. Wannan ma wata sadara ce. Ai ba yadda za a yi mutum da ije ishara na aka tantance shi da kadirida ya yi zaɓe, sannan kuma saboda wani bai yi aikinsa ba a ce an soke masa wannan zaɓen da yi. Wannan zalunci ne baki kirin. Kuma in Allah da mutanen Kano su sha kurumin su, za a dawo mana da kujerar mu ta Injiniya Abba Kabir zababben jihar Kano. Muna fata mutane su yi celebration cikin daɗin rai, cikin annashuwa da nutsuwa, kar a hayaniya, kar a tada hankali.